Jamhuriyar Nijar ta yi sabon kundin tsarin mulki a shekarar 2010. An sake yin bitarsa a shekarar 2017. Wani irin gagarumin sauyi kake buƙata a cikin shugabanci da za ka buƙaci kankan madafun iko har na shekaru 3? Sojojin juyin mulkin a Nijar fa tamkar suna gaya wa ECOWAS ne cewa mu yi duk abin da za mu yi. A wasu ƙasashen Afirka ta Yamma da ke ƙarƙashin mulkin soja sun ma yi shekaru 3, amma har yanzu suna hankoran neman ƙarin watanni 18. Ko zababben shugaban ƙasa a Najeriya fa, wa'adin mulkinsa shekaru 4 ne. Saboda haka wani halacci sojojin Nijar ke da shi na son yin mulki har shekaru 3? Mun san kuma ba a nan za a tsaya ba. Wannan kwara-kwara ba zai yiwu ba. Saboda haka ECOWAS na son dole ne a sake maido da Nijar bisa tsarin doka. Wannan shine matsayinmu.
A baya dai sojojin Nijar ɗin nan ba su ma ba da kafar yin magana da ku ba. Amma yanzu ga har ma suna sauraron ku. Har ma sun ayyana mai da ƙasar bisa doron tsarin mulki cikin shekaru 3. Shin wannan bai wadatar da ku ba?
With these unilateral actions, without consultations.
Ɗaukar irin wannan mataki na gaban kai babu tuntuɓa na nuna ba su da aniyar maido da tsarin mulki a gajeren lokaci. Shin ya kamata yanzu sojojin nan na Nijar su ce suna buƙatar shekaru 3? Da wace irin hujja kuma a wanne dalili? Kama karya kenan. Wannan takalar faɗa ne. Tamkar suna gaya mana mu yi duk abin da za mu yi ne. Mu a ECOWAS muna faɗa wa sojojin Nijar ba zai wuce duk abin da suka ga dama ba. Domin Jamhuriyar Nijar ta sanya hannu a kan yarjejeniyar ECOWAS, kuma dole a kare kana a mutunta waɗannan yarjejeniyoyi.
Protocols must be enforced.